Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya rantsar da 'yan gidan Kwankwaso a matsayin kwamishina. Gwamnan ya naɗa Mustapha Rabiu Kwankwaso a matsayin kwamishinan matasa da wasanni. Sannan ya naɗa Adamu Aliyu Kibiya a matsayin kwamishinan kasuwanci, sai Abdul Umar Garko kwamishinan ma'aikatar ƙasa da sufuri, da kuma Shehu Aliyu Yarmedi kwamishinan ayyuka na musamman. Sannan gwamnan ya sauya Alhaji Abbas Sani ma'aikata zuwa kwamishinan raya karkara, sai kuma Amina Abdullahi Sani HOD ta koma kwamishiniyar jin kan al'umma. 'Yan sanda sun kama wani magidanci bisa zargin yi wa matarsa kisan gilla a jihar Adamawa. Rundunar 'yan sanda sun ce mutumin ɗan shekara 40 ɗan asalin garin Bode da ke ƙaramar hukumar Shelan na jihar, ana zargin bayan ya kashe matarsa mai suna Godiya Akwale, sannan ya kulla gawarta a cikin gidansu kafin ya tsere zuwa jihar Ondo. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'annati EFCC ta ayyana tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello a matsayin wanda take nema ruwa a jallo. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwar da ta fitar. EFCC ta wallafa a shafinta na sada zumunta mai ɗauke da hoton tsohon gwamnan. Matakin hukumar na zuwa ne 'yan awanni bayan kotu ta ɗage sauraron ƙarar da hukumar ta shigar saboda wanda take zargi bai halarci zaman kotun ba. Gwamnatin mulkin soja a jamhuriyar Nijar ta shiga sarƙaƙiya bayan ta amince za ta saki hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da matarsa Khadija. Majiyoyi da dama a Najeriya da makwabciyarta Nijar sun tabbatar da shirin gwamnatin mulkin soja na sakin hamɓararren shugaban ƙasar a cikin 'yan kwanaki. Sai dai an gano cewa babban abin da ya jefa jami'an soji a jamhuriyar Nijar cikin rudani shine nacewar da Bazoum ya yi na ci gaba da zama a cikin ƙasar ta Nijar bisa dalilin cewa baya sha'awar komawa wata ƙasar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. An jima da misalin ƙarfe 12 akwai kanin labaran. Za ku iya bibiyar mata shafukan na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana ra'ayin akan labaran da ku saura ta lambar WhatsApp 09121684774. Karin maganar ma yau cewa yake ko hadarin kaka. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara kuma ya tace labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗe-Gyaɗe, Umar Isa Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto muku, Khadija Awwal Ceɗe, nake ya cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.